Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. Tsohon shugabar Ghana John Dramani Mahama ya sake lashe zaɓen ƙasar inda ya doke ɗan takarar jam'iyya mai mulki Mahamudu Bawumia. Gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro da nufin kawar da cutar mai kisan jama'a. Shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya jaddada aniyarsa na ficewa daga ƙungiyar tsaro ta NATO muddin ƙawayen ƙasar na Turai suka kasa sauke nauyin da ya hau kansu. To ga labarin yadda suke. An kawo ƙarshen zaɓen ƙasar Ghana ba tare da fuskantar wata matsala ba, duk da yake cewa an yi hasashen za a iya fuskantar tashina-tashina. Sakamakon zaɓen na ƙarshen mako ya nuna cewa tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama ne ya lashe zaɓen, kuma tuni ɗan takarar jam'iyya mai mulki Mahamudu Bawumia ya taya shi murnar lashe wannan zaɓen. Wakilinmu daga Ghana, Shambuna Abdallah Bako, ya haɗa mana wannan rahoto.
A halin yanzu muna babban shalkwatar jam'iyyar NDC a sanda mambobin jam'iyyar suka yi cincirodo da bafifi domin taya jam'iyyar murna na wannan lashe zaɓen gama gari na 7 ga watan Disamba. Safiya Ahmad ta kasance ɗaya daga cikin kodinatocin jam'iyyar NDC.
Alhamdulillahi da election ga da muka yi, muna gode ma Ubangijin Sarki. Shi yasa abin da ya cancance mu ya ba mu John Dramani Mahama, kuma mun ji jiki, youth mu sun ji jiki. Abubuwa da yawa ya gudana da ya ce yana da taimakon da zai taimaki da kasan Ghana duka baki ɗaya. Muna roƙon Allah, Allah ya taya shi ya taimake mu da abin da muke nema.
Mustapha Muhammad mamba ne na jam'iyyar NPP ya yi sokaci dangane da shan kayin da suka yi.
Na farko mun ce alhamdulillah, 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 ba samu wani yaki a Ghana da wanda inda wani gari ne da by this time wannan lokacin ga da ba kwanci hankali. Gaisuwa zuwa ga Allah da ya bar aka yi faru. Gaskiya ba mu yi nasara ba, amma mun samu bacin rai, mutane daban-daban ana kira bacin rai, amma yanda abin ya zo ne shine His Excellency Dr. Mahamudu Bawumia, mun ce namiji ne, Allah kuma dokaka shi ya fi yanda yake nan.
Al'ummar ƙasa da dama ne ke jinjinawa Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia, ɗan takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NPP, a sanda ya fito da wurwuri don amincewa da cewar ya sha kayi a wannan zaɓen don ƙarfafa dimokuraɗiyya. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Yanzu kuma sai Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta kaddamar da gangamin yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro ko malaria ga yara 'yan shekaru 5 zuwa watanni 11 da haihuwa a jihohin Kebbi da Bayelsa, inda matsalar ta fi kamari. Da wannan Najeriya ta ƙetar wani mataki na yaƙi da cutar guda daga cikin cutuka masu kisa a duniya. Yayin da yake kaddamar da shirin, wani babban jami'i a ma'aikatar kiwon lahiyar ƙasar, Dr. Kamal Musa, ya jaddada muhimmancin allurar ga yara. Najeriya ta daɗe tana neman mafita dangane da yadda za ta dinga cin gajiyar arzikin ma'adinanta, amma abin ya cutura sakamakon yadda wasu jama'a suka yi babakere wajen haƙar arzikin ba tare da sanya komai a lalitar gwamnati ba. Wannan yasa aka ƙirƙiro da asusu na musamman domin ganin an gyara tafiyar. Bello Muhammad Abdullahi, wani masanin harkar ma'adanai, ya yi tsokaci a ɓangaren a tattaunawarsa da Muhammad Sani Abubakar.
Wannan ma'aikatar ta jima amma ba ta da wani fasali sai zuwan wannan matar a Hajiya Fatima Umaru Shinkafi yanzu da ta zo ta tsara abubuwan, ta gyara dokan, kuma tana cikin gyaran dokan, sannan ta kawo abubuwa na ci gaba, tana amfani da harkokin ilimi da kimiyya.
Idan ka ce abubuwan ci gaba, me kake nufi?
Ina ne ma'adinan suke a Najeriya? Da ba wanda ya sani, sai dai a yi ta nema ido ruhe. Yanzu an zo an samu data, bayanai ina ne wannan yake, kuma sannan akwai hotuna waɗanda aka ɗauko daga satellite wanda yake gano akwai gold a nan, akwai copper a nan, akwai lithium a nan. Sannan kuma African Finance Corporation ya zama yanzu za ka iya samun taimako kuɗi daga dala miliyan 5 zuwa miliyan 10 saboda sana'a fito da ma'adanai.
Wannan ɓangare ne da kusan yake janyo kuɗaɗe masu yawan gaske a zahiri, musamman ganin cewa a harkan gold duk an mai da hankali. Wani bambanci aka gani na zahiri da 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 yanzu?
Najeriya bata taɓa aje gwal nata ba a ce gashi an haƙo shi na Najeriya ne. Najeriya yau ta fito da gwal har an aje a bankinta, saboda haka wannan ma'aikatar tasa an sa Najeriya yanzu akan Map ɗin duniya ta harkar ma'adinai. Najeriya na hasara kuɗi kamar dala Amerika miliyan 500 daga waɗannan ayyuka irin waɗanda ba sa cikin tsari.
Bello Muhammad Abdullahi, masanin ma'adinai. Akalla fararen hula 21 'yan bindiga suka kashe a ranar Asabar da ta wuce yayin wani hari da suka kai kan wata motar sufurin fasinja a yankin Tera da ke jihar Tillaberi a yammacin jamhuriyar Nijar, kamar yadda gidan talabijin din ƙasar ya sanar. Wannan da yana zuwa ne daidai lokacin da dakarun ƙasar ke ci gaba da kaddamar da hare-hare kan ragowar 'yan bindiga da ke addabar jama'a a wannan yankin. Shugaban Majalisar Sojin Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya naɗa ƙaramin minista, ministan sadarwa mai kula da harkokin sadarwa, Jean Emmanuel Ouedraogo, a mukamin sabon firaministan ƙasar, kusan kwana ɗaya da ya kori tsohon firaminista Apollinaire Joachim. Tuni kuma aka naɗa sabuwar ministan. Alhaji Sakola Jika, malami a jami'ar Wagadugu, ya yi mana tsokaci a kai.
Ba wata matsala ce, tun da gaskiya in ka ɗauki yawancin mutane sun yi mamakin ma da ya kai wanga lokacin ba a canza shi ba ga wannan kaɓoɓin da shi kai. Kenan sa shi wanga sabon prime minister yana cikin a nawa nazari neman haɗin kan a jaddada shi shi zama na kullum yaƙin fannin diplomasiya. To ban ce ba wannan canza prime minister shi na iya shi zama wata matsala, tunda ka san ka zama prime minister, minister d'etat ne, kuma mutum ne wanda mutane suna yabawa da hankalin shi, ana ganin lattizo ne, don mutum ne mai aiki kuma ya zama lattizo ne, ba wani mutum ba ne mai kaɓa, kuma yana girmama mutane ko mutane na girmama shi. Kenan a nawa nazari wanga kuma ba shi zama wani cikas bisa ga harka diplomasiya, sai dai a yi fatan Allah shi taimaka mushi, Allah shi taimaka ma ƙasar, kuma su ci gaba da harakoki yadda ya kamata.
Ali Sokola Jika, malami a jami'ar Wagadugu. Ƙungiyar likitoci ta duniya ta ce cutar amai da gudawa tana ƙara yaɗuwa ba ƙaƙƙautawa a Sudan ta Kudu, lamarin da aka ce ko a baya ma ƙungiyoyin ba da agaji su yi irin wannan gargaɗin, kamar yadda wata guda da ya gabata kahin gano wannan cutar da alama take bazuwa a cikin al'umma. Kabiru Muhammad Ɗanbauci ya haɗa mana wannan rahoto.
A cewar rahoton dai, zuwa ranar Juma'ar da ta gabata akalla mutane 737 ne suka kamu da cutar amai da gudawa a babban birnin ƙasar wato Malakal. Sauran garuruwan da annobar ta fi shafa dai sun hada da Tonga da kuma Kodak, a cewar Zakariya Watiya, jagoran ƙungiyoyin agaji a Sudan ta Kudu. A garin Malakal kaɗai an kwantar da mutane 100 a asibiti, sai dai kuma ana fama da ƙarancin ruwa da tsabtataccen muhalli, ga kuma ƙarancin masu ba da agaji. A farkon wannan wata mutane 526 suka kamu da cutar, kuma akalla 'yan gudun hijira 850,000 suka yi ƙaura daga Sudan zuwa Sudan ta Kudu cikin watanni 18, lamarin da aka ce hakan na iya ta'azzara matsala a ƙasar da ke fuskantar ƙalubale. Tuni Majalisar Ɗinkin Duniya ta samar da gudumawar alluran rigakafi 280,000 don rarrabawa.
Shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya yi barazanar janye ƙasarsa daga rundunar tsaro ta NATO muddin ƙawayenta, musamman ƙasashen Turai, suka kasa sauke nauyin da ya hau kansu wajen tattara kuɗaɗen tafiyar da ayyukan ƙungiyar. Abdulkarim Abdullahi, mashayi kan al'amuran tsaro, ya yi mana tsokaci a kai.
Da wannan ne za a ce Trump zaton da duniya ta yi mishi na kyakkyawan zato cewa zai zo da wani sauyi a duniya gaba ɗaya. To idan har haka ɗin ya tabbata, sannan kuma dama shi Donald Trump mutum ne wanda idan ya ce fa zai yi abu zai yi. To lalle ba ma duniya gabaki ɗaya za ta ji daɗin ficewar ƙasar Amurka daga ƙungiyar OTAN, saboda kusan ita wannan ƙungiya da ita ce aka yi amfani aka rusa waɗansu ƙasashe kamar su Iraki da Siriya da Libya da sauran duk ƙasashen da ƙasar Amurka ta yaƙa, duk ƙarƙashin kuma wannan ƙungiyar ne ta yaƙe su. Kenan idan ya shugaba Trump ya fito ya ce kamar yadda ya yi barazana zai fita, duniya za ta ji daɗi. Za a iya cewa ita wannan ƙungiyar kusan ƙasashe da dama suna jin haushinta, saboda me? Da ita ce aka rusa waɗansu ƙasashe kamar yadda na faɗa a can sama. Idan aka ce yau babu kamar ƙasar Amurka a cikin NATO, to za a iya cewa ma ƙungiyar ta rushe gaskiya.
Jam'iyyar PPP mai mulki a Koriya ta Kudu ta ce ta samu tabbaci daga shugaba Yoon cewa zan yi daga mukaminsa.